الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 23 ga watan Shawwal a shekara ta 1439 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 a shekara ta 2018 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan a Masjidil Qur'an da ke unguwar Bacirawa a garin Kano.
Na'am.
Yau za mu tashi darasi na 33. In ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun da ƙarshen babin adna ahlil jannati manzila. Da haka za mu tashi babi mai biye masa. Mala ya ce babu iktiba'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam da'wata shafa'ati li ummatihi. Babin da yake bayani akan tanadin annabi sallallahu alaihi wa sallama na addu'a ta ceto ga al'ummarsa. Kowane annabi Allah subhanahu wata'ala yakan ba shi dama ne addu'a a amsa masa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ba shi damar sai ya ɓoye wannan addu'ar, ya tattale ta, ya tanade ta, ya aje ta dan ceton al'ummarsa a ranar gobe kiyama. Shi yasa zaka ga duk sauran annabawan da aka ba su damar addu'a sun riga sun yi addu'o'insu sun wuce. Shi yasa kowannen su in an je wajensa an ce zo kai mana ceto, sai ce ba zan iya ba. Damar da aka bani ta in yi addu'a na riga na yi kuma an amsa mun. Yanzu manzala kaɗai shine aka ba shi damar addu'a bai yi ba, da haka ya aje tasa addu'ar sai ranar tashin alkiyama. Ita ce wacce zai je ya rusuna gaban Ubangiji ya sujada ya roƙa wa halitta ceto baki ɗayansu. Hadisi mai lamba ta 1200, hadisi na 121. Hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, likulli nabiyyin da'watun yad'uha, kowane annabi yana da addu'a wacce zai yi a amsa masa.
Amin.
Fa uridu in sha Allah, manzon Allah ya ce ni ina son in Allah ya so an aktabi a da'awati, in ɓoye tare da tattalar da tanadar nitawa addu'ar shafa'atan li ummati yawmal qiyama, ta zamo ita ce wacce za a bani damar in ceci al'ummata da ita a ranar gobe kiyama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 97, shine kitabut tauhid, babi na 31 shine babu qaulihi ta'ala qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto a ranar gobe kiyama. Yace shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na a ranar tashin alkiyama gaskiya ne, wanda bai yadda za a yi ba to ko an zo yi ban da shi a ciki. Hadisi mai lamba ta 122, hadisu Anas bin Malik radiyallahu anhu. Hadisin Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kullu nabiyyin sa'ala su'alan, kowane annabi yayi addu'a, aw qala li kulli nabiyyin da'awatun yad'uha, ko annabi ya ce a'a kowane annabi yana da addu'ar da yake da buri akan yayi Allah ya amsa masa. Fa ana, dan haka ni uridu insha Allah, manufata da abin da nake so in Allah ya so, an aktabi a da'awati, in ɓoye in tanadi in tattali addu'ata shafa'atan li ummati yawmal qiyama, ta zamo ta ceton al'ummata a ranar gobe kiyama. Wannan ya nuna irin yadda manzo Allah yake damuwa da al'ummarsa sama da kowane annabi. Manzo Allah ya fi dukkanin annabawa ƙauna da san al'ummominsu.
Sallallahu alaihi.
San da yake wa al'ummarsa ya fi yadda Annabi Adamu yake son ‘ya'yansa.
Na'am.
San da manzo Allah yake wa al'ummarsa ya fi yadda Annabi Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa suke son al'ummominsu. Abin da zai nuna maka haka shine shi da aka ba shi damar addu'a sai ya aje dan al'ummarsa, kuma addu'ar ta alheri. Amma su waɗansu daga cikin annabawan da aka ba su damar addu'o'in da al'umma suka fusata su, sai suka yi musu mummunan addu'a, ta sanadiyar addu'ar su sai aka halakar da al'ummarsu. Kaga Annabi Musa, sanadiyar al'ummar addu'arsa banu Isra'ilawa suka yi ɗimuwa a cikin Sahara ta shekara 40, domin Annabi Musa ne su mummunan addu'a ta hausu. An gane ko? Shi ya ce, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah, ban da iko akan kowa sai kaina sai dan uwana Haruna, ka shiga tsakanina da fasikai. To sai Allah ya amsa, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sal al qaumil fasiqin. Allah ya ce to shikenan, tunda ka ce mu raba tsakaninka da su, za mu raba. Za su shekara 40 suna ɗimuwa kwan gaba kwan baya a waje guda, ba za su fita ba. Amma kuma fa kar ka shiga damuwa in ka ga mu ne musu azaba, kai ka roƙe mu, mu kuma muka amsa. To haka kaga Annabi Nuhu alaihi salam ya fusata game da al'ummarsa, ya mata mummunan addu'a, wanda wannan ya jawo Allah ya halakar da duniya baki ɗaya. Qala rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To da haka wannan yake nuna maka ƙaunar da manzo Allah yake wa al'ummarsa ya ɗari ƙaunar da sauran annabawa suke wa al'ummominsu. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ara masa sunayensa guda biyu na Ar-Ra'ufu da Ar-Rahimu dangane da sha'anin tausayin al'ummarsa.
Na'am.
Laqad ja'akum rasulun anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah mai matuƙar ƙauna ne, mai matuƙar tausayi ne game da sha'anin mu'minai. Annabi Nuhu mutanensa ba su fasa masa kai ba, ba su cire masa haƙora ba. Annabi Musa mutanensa ba su fasa masa kai ba, ba su cire masa haƙora ba. Amma tare da haka sun musu munanan addu'o'i. Manzo Allah mutanensa sun fasa masa kai, sun cire mai haƙori. Aka turo masa mala'ikan dutse gaba ɗaya. Lokacin da ya suma ya farfado, sai ga mala'ikan a kansa, ya ce Allah ne ya turo ni in zo duk abin da ka umarce ni in maka. In kana so in ɗaga duwatsun duk da suke Maka in rotse kan mutanen Makka a gama da su, zan maka haka. Kawai Allah ya ce in zo in bi umarninka. Sai ya ce a'a, ni ba haka nake so ba. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye min da al'ummata, ba su san ni ba ne. Da sun san ni, sun san alherin da na zo musu da shi, sun san irin ƙaunar da nake musu, da ba za su yi mun adawa ba, da ba za su yi mun mummunan shiri da mummunan tanadi ba. To da haka wannan ya nuna maka irin tausayi da ƙauna wacce manzo Allah yake da ita ga al'ummarsa. Kaga Musa tun a duniya ya gama addu'arsa aka amsa masa, Nuhu tun a duniya ya gama addu'arsa aka amsa masa, Ibrahim tun a duniya ya gama addu'arsa aka amsa masa. Ba su yi tunanin haɗarin da al'ummarsu za su shiga ba a nan gaba a ranar gobe kiyama, ballantana su yi musu wani shiri da tanadi. Amma manzo Allah shi kaɗai ne Allah ya haska wannan, ya wannan dogon tunani da zurfin hangen nesa, da haka shi sai ya aje addu'arsa bai yi ta a duniya ba dan tanadi ga waccan rana, ranar da mutane za su shiga halin kakanika yi, shi kuma ya roƙi Allah a fitar da su. Sallallahu alaihi wa sallam. Fajazahu Allahu khaira ma jaza nabiyyan an ummatihi. Allah ya saka masa da mafi alherin abin da yake saka wa kowane annabi dangane da hidimar al'ummarsa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitab na 80, shine kitabud da'awat, babi na 1 shine babun likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Babin da ke biye masa mala ya ce babun fi qaulihi ta'ala, babin da yake bayani game da faɗin Allah madaukakin sarki, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai fara wa'azi sai Allah ya ce masa faro daga gida. Wannan shine ka'ida, duk wani gyara da za a yi ana faro shi ne daga ina? Daga gida. Don mutumin da kansa bai kintsu ba, bai gyaru ba, ya tafi waje gyara, to yayi abin da Bahaushe ke cewa bonono wai rufe ɗaki da ɓarawo. An gane ko? Da haka ka'ida shine Dukkanin iyaye da dukkanin shugabanni da dukkan masu tarbiyya to su faro tarbiyyan nan daga gidajensu. Duk abin da ka faro shi daga ƙasa, to insha Allah duk ginin da kai masa zai zauna daidai. Amma duk ginin da aka faro shi daga sama bai da kyakkyawan asasi, to wannan gini rusasshe ne. Malamai suka ce me hikimar da yasa Allah ya ce da annabi faro wa'azi daga gida? Saboda ya fara samun ɗaurin gindi da goyon baya tun daga gida, tun daga cikin gidansu, tun daga danginsa, tun daga makusantansa. Domin an samu matsala ga wasu annabawan da gidansu bai kintsu ba, sai ya zama da'awarsu bata karɓu a waje ba, bata yi tasiri ba. Misali Annabi Lutu, yana daga cikin abin da ya haifarwa da Annabi Lutu matsala a da'awarsa, matarsa da take masa zagon ƙasa daga gida. Yana daga cikin abin da ya cutar da Annabi Nuhu, ya sa duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana wa'azi amma ba a samu wanda suka amsa masa da yawa ba, har Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani da shi. Wasu malaman suka ce qalil ɗin nan mutum bakwai ne. Me ya haifar da wannan matsala? A shekara 50,000 fa yana wa'azi amma mutum bakwai suka musulunta. To babban matsalar shine saboda matarsa daga gida bata yi imani ba, ɗansa daga gida bai yi imani ba. To ko da wani na waje ya yunkura zai yi imani, sai ya hango, a to ai gidan ma akwai matsala, ni ma bari in je in yi abin da na ga dama.
Na'am.
To sannan kuma su matan suka rinka warwarewa waɗannan annabawa da'awarsu daga gida. Idan Nuhu ya wa'azi ya wa'azi, mutane za su karɓa, sai matarsa ta zo ta ce yanzu ku yadda za ku yi da shi? Ba ku san mahaukaci ba ne, in sanyi ya buga kansa yana taɓa, ni ma zaman haƙuri nake da shi. Sai a to ai ko shikenan, matarsa ita ta ba da shaida a kansa. Shine ma'anar kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Matan Nuhu ta ha'ince shi, domin in yayi wa mutane wa'azi za su karɓa, sai ta ce ƙarya yake yi, ba mai hankali ba ne, ita ma zaman haƙuri take da shi. To haka matan Lutu ita ma ta ha'ince shi, ta cuce shi. Idan yayi baki da daddare ba wanda ya san da zuwan su maza, to ita kuma ta haɗa baki da mazan garin ƴan luwaɗi, sai ta kunna wuta. Su kuma da sun ga wuta ta yi haske a gidan Lutu da daddare, sai sun san cewa akwai baki, sai su zo. Shi Lutu sai ya ɗauka lokacin da ta kunna wutan nan kamar wani abincin saukar baki za ta yi wa bakinsa. Ashe nan kwa sainin take wa mabarnata a waje cewa gidanmu akwai baki. Sai ta mamaki, in ya ga bakin nan a ɓoye suka shigo, sai kuma ya ga an cin musu, to wa yake kai labari? Ashe daga gida ake masa illa, daga gida ake warware masa da'awa. In kuma da rana ne yayi baki ba a san da zuwansu ba, nan ma sai ta tashi sai ta kunna wuta, amma sai ta ki barin wutar ta ci, sai ta bar itacen yayi ta hayaki. To da sun ga hayaki yana tashi a gidan Lutu da rana, to sun san akwai baki, sai su zo. Shi yasa Allah da ya tashi halakarwa sai ya hada hadda ita, tare da ba ita ba luwaɗi take ba, amma ɗaura gindin luwaɗin take, kawaliya ce ta. Shine ma'anar fakhanatahuma, matan Nuhu ta ha'ince shi, matan Lutu ma ta ha'ince shi. Walam yughniya anhuma min Allah shay'a, da haka mazan ba za su iya tsinana musu komai a wajen Allah ba. Wa qila dukulan nar ma ad-dakhilin, arada lahira za a ce ku shiga wuta tare da sauran masu shiga. To wannan matsalar ita ce Allah madaukakin sarki baya so a same ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya ce masa faro wa'azi daga gida. Ga yawa danginka, ga yawa iyalanka, ga yawa ƴaƴanka. Wa anzir ashirataka al-aqrabina, ka gargaɗi danginka makusanta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Kaga ka fara da mata, sannan ƴaƴanka, sannan kuma sauran mutane. Duk mutumin da zai fara tsarin tarbiyyarsa bisa ga wannan gwadabe, to tarbiyyar za ta yi tasiri. Duk zai faɗakar da mutane ya faro daga gidansa, domin sau da dama su mutane lokacin da kake musu wa'azi suna kallon ka, suna kallon gidanka. Idan suka ga abin da kake faɗa ɗin nan kana ƙoƙarin kwatantawa, to su ma sai su yarda. Amma suka ga kana faɗa kana saɓawa, to abin ba zai shige su ba. Kuma ka sani kunyatar da kanka kake, tozartar da kanka kake yi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Yanzu kwa ce mutane su nagarta, ko kuma ku daina ku ƙi nagartar, alhalin kuna karanta littafin da shi ya ce ai nagartar, ba ku da hankali ne? Ma'ana rashin hankali ne ka ce mutane su daidai kai ka ƙi.
Na'am.
Shi yasa wani mai hikimar zance ya ce, ya ayyuhar rajulul muallimu nafsahu halali nafsika kana zatta alimu.
Tasifu dawa'a lizistiqami liyashtafi minhu wa anta saqimu. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Ya kai wannan mutum wanda kake gaya wa mutane hanyoyin waraka da magungunan cututtuka, ina ma dai a ce kai ma ka sha wannan maganin ka warke. Haka ya kamata. Yanzu ya kamata a ce ka rinka gaya wa mutane magungunan cuta don su sha su warke, kai kuma ga cuta a jikinka. Da haka ka sani cewa kada ka hana mutane wasu munanan ɗabi'u kuma ka same ka kana yi. An gane ko? In kwa kai hakan, arun alaika azim, aibi ne da abin kunya tattare da kai ba ƙarami ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Da haka Ubangiji ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallam, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Hadisi mai lamba ta 1123, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi, hina anzalallahu azza wa jal, a lokacin da Allah mai girma da buwaya ya saukar da aya, wa anzir ashirataka al-aqrabin, kuma ka gargaɗi danginka makusanta. Kala sai manzon Allah ya tsayu cikin garin Makka bayan ya hau kan wani babban dutse, ya ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron jama'a Quraishawa. Au kalimatan nahwaha, ko manzo Allah ya faɗi wata kalma da ya makamanciyar wannan ta fuskar ma'ana, ko da ba ita ba ta fuskar lafazi. Yace ishtarau ko ishtaru anfusakum, ku kwaci kanku da kanku a wajen Allah ta hanyar imani da shi da yi masa da'a da guje yi masa sabo. La ugni ankum min Allah shay'an, ni ba zan tsina na muku komai a wajen Allah ba. Kar a zo lahira ku ce ku dangin annabi ne, ku kabilar annabi ne, alhalin ba ku yi imani da Allah da manzon nasa ba. Allah ba zai saurare ku dan wannan ba. An gane ko?
Na'am.
Wa ya safi na'am, sannan sai manzo Allah ya sake cewa, ya bani Abdi Manaf, ya ku ƴaƴan Abdu Manaf, yana nufin mutanen gidansu. Yace la ugni ankum min Allah shay'an, ku sani ba zan amfana muku komai a wajen Allah ba. Manzo Allah ya faro da babban kabilar, ita ce Quraishu, sannan kuma ya dawo gida a Quraishawan ma ƴaƴan Abdu Manafi, wanda shi daga cikin su ya fito. Yace to kuma ku sani la ugni ankum min Allah shay'an, ba zan amfana muku komai a wajen Allah ba. Kar a zo ranar lahira ba ku yi imani ba, ku ce ai annabin ma ɗanmu ne. To Allah ba zai saurare ku dan wannan ba. Domin ko kai ka haifi annabi ko annabi ne ya haife ka, in baka yi imani ba, dangantakar ita kadai ba za ta tsina ma komai a wajen Allah ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abbas dan gidan Abdul Muttalib, ma'ana ya sake dawowa da abun kusa, domin shi Abbasu shaƙiƙin mahaifin annabi ne Abdullahi, uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Da haka ya dawo kan makusantansa na kusa-kusa, ya ce ya kai Abbasu ɗan gidan Abdulmuttalib, ma'ana yana nufin baffansa, la ugni anka min Allah shay'an, wallahi ba zan iya amfana ma komai a wajen Allah ba kai imani da shi ba. Wa ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah ya ce ya ke Safiya, innar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Safiya ita ma da Abdullahi mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya suke, gwaggwansa ce ko kace innarsa ce. Zaka ya ce ya ke Safiya, innar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la ugni anki min Allah shay'a, ba zan amfana miki komai a wajen Allah ba in dai baki imani da shi kin tsaya kin yi aiki na Garba. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima ɗayar Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana abin da yana daɗa matsowa kusa ko? Salini ma shi'iti, tambaye da duk abin da kike so min mali na dukiyata, wannan shi nake da iko sai in baki, amma in shiga tsakaninki da mahalicci in ce kar a yi ko a yi, wannan ba zan yi ba in dai baki tsaya kin kwaci kanki da kanki ta hanyar imani da aiki na ƙwarai ba. La ugni anki min Allah shay'an, ba zan amfana miki komai a wajen Allah ba. Babban abin lura a nan shine ku ga mutanen da annabi yake kira yana cewa ba zai amfana musu komai a wajen Allah ba. Duk wani wanda yau zai yi tutiya da cewa shi jinin annabi ne bai kai su ba. Cikin waɗannan akwai ƙabilar da annabin ya fito baki ɗayanta, akwai gidansu da ya fito, gidan kakanninsa, akwai baffanninsa waɗanda suke shaƙiƙan mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ga ƴarsa da ta fito ta cikinsa.
Amma yau sai ka samu wani yana cewa shi sharifi ne, jinin annabi ne. Bahaushe ya ce komai kowa sha inuwar gemu kai ya makogwaro ba. Duk yadda jika zai yi tunƙaho da ƙafulle, ɗa ya fi shi. Duk yadda jika zai yi tunƙaho da ƙafulle, baffa ya fi shi. Wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka ya fi jika, domin shi jika shi zai bi ka, kai kuma kai za ka bi, kai za ka bi wa'yancan. Shi jika a ƙasanka yake, kai kuma wa'yancan a ƙasansu kake. To kaga in alfarma ce, wa'yancan sun fi alfarma, domin yanzu ko mutum ne ya ce ba zan yi abu ba, ba a haɗa shi da jikansa, sai dai a haɗa shi da babbansa ko babansa, su suke iya tankwara shi. Amma yau waɗansu wanda jikoki ne ƙila, ko ba haka ba? Domin abin sai an bincika ko? Wai abu a duhu an ce da ɗan sakwata raƙo shi, ya ce abu a duhu ya sani, ya an bincika. To kaga sai an bincika, in ta tabbata ma jikan ne, to dai duk alfarmar jika bata kai ya ɗa ba. In ta tabbata jikan ne, duk alfarmar jika bata kai ya kawu ko baffa ko inna ba. To ko su manzo Allah ya ce ba zai musu komai ba in ba su tsaya sun yi aikin imani da kuma bin Allah subhanahu wataala ba. Da haka yau duk wanda ya zo ya ce maka shi jikan annabi ne, yi duk abin da kaga dama zai tsaya ma. Tambayar da za ka yi masa, alfarmaka ta kai ta Fadima a wajen annabi? Alfarmaka ta kai ta Abbas a wajen annabi? Alfarmaka ta kai ta Safiya a wajen annabi? To su kansu ma ya ce ba zai musu ba sai sun yi. Kuma kana tsammanin annabi zai yaudare su ne? Zai iya gaya musu gaskiya ne? Wannan shine. Sannan lokacin da wani yake cewa ni na wane ne, saba mai zan tsaya ma, wai mutunta wannan ne yake ko wulaƙanta shi yake? Kamata in kai da gaske na annabi ne, ka tsaya tsayuwar daka ka ce ai masa da'a, kar a saba wa dokarsa. Amma ba ka zo ka ce kai na annabi ba ne kuma a saba mai, ba komai ba matsala. Ya nuna ƙarya kake, ba annabin kake so ba, ba mutunta shi kake so ba, so kake ai matawaye. To wannan shine abin da ya kamata masu hankali su fahimta. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Da haka ya ƴan uwa, babu magana wata nasaba ko salsala ko dangantaka da za ta yi amfani a ranar lahira. Kaɗai aikinka ne zai cece ka. Shi yasa manzo Allah a hadisi, wannan hadisin a wasu ruwayoyi ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya kai shi baya, dangantakarsa bata isa ta kawo shi gaba ba. Domin a ranar lahira za a jera mutane ne gwargwadon ayyukansu, muminai a munafukai a can baya da kafirai. To in ka kasance cikin munafukai da kafirai, baka cewa ni ai dan annabi ne ko jikan annabi ko a ɗauko ka a kawo ka gaba, Allah ba zai saurare ka ba, Allah ba zai saurare ka ba. Da haka wannan ita ce ka'idar, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Ayyukanku kadai ake dubawa, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon aiki ne kadai, ba sakamakon salsala ko dangantaka ba. Shi yasa ma wani mai hikimar zance ya ce, idza takharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In ka zo zaka cika mana baki kai mana alfahari, ka ce ai ni dan annabi ne, ai ni jikan annabi ne, ai ni sharifi ne, ana ziga ka kana sakarci, ana daga Allah sai kakanka, kana yawo ka kisa sana'a da dogon carbi, duk ka damu mutane da bara, daga Allah sai kakanka, kamar yadda waɗansu ke yi. To in ka zo ka ne mana wannan cika bakin da tunƙawan da alfaharin, sai mu ce to madalla madalla, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba, ko ba haka ba? Yahudawa ma wannan abin ne ya ruɗe su, duk motsi sai su ce ai mu na Allah ne, mu ƴaƴan annabawansa ne, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, kunu hudan aw nasara nahnu abna'ullahi. Wannan duk ita ce da'awar Yahudawa. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Sai Allah ce ƙarya kuke, tilka ummatun qad khat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum fala tusaluna amma kanu ya'malun. Annabawa da kuke faɗa al'umma ce da ta riga ta shuɗe, aikinta yana can tare da ita. Ko kuma al'umma ce da kuke ‘yan baya, aikinku yana nan tare da ku. Ba za a tambaye su aikinku ba, ba za a tambaye ku aikinsu ba, kowa za a yi masa hisabin kansa da kansa ne. Ɗa ba za a tambaye shi laifin ubansa ba, uba ba za a tambaye shi laifin ɗansa ba.
Kowa zai ɗauki kayansa ne da kansa. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ba a gaya musu abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba ne, wa Ibrahim alladhi wafa, ba a gaya musu labarin abin da ke cikin littafin Annabi Ibrahim ba ne wanda ya cika alƙawarin Allah. Kamar mun ce Allah to me ke cikin littattafan? Sai ce Allah taziru waziratun wizra ukhra, shine wata rai ba ta ɗauka alhakin wata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma mutum bai da moriyar wani aiki sai wanda ya aikata da kansa. Dan babanka ya zama mutumin kirki, shi kirkinsa zai bayyana a gare shi, shi zai ci moriyar kirkinsa, amma kai ba kai ba ruwanka, wuta za a saka. Shi yasa ma da an tashi alkiyama ba maganar ɗa da uba, ba maganar miji da mata, dangantaka warwarewa take. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. In aka yi busa a ƙaho, Ubangiji ya ce a ranar ba dangantaka, ba kuma a tambaya. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi ba tambaya masoyi, an manta. Allah ya sa mu dace. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa danginsa makusanta wannan dan ya isar musu da saƙon Allah, domin Allah ne ya ce ya gargaɗe su, wa anzir ashiratakal aqrabin, kai musu gargaɗi ka ja kunnan su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 55, shine kitabul wasaya, babi na 11 shine babun hal yadkhulu an-nisa'u wal waladu fil aqarib. Hadisi mai lamba ta 124, hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce lamma nazala wa anzir ashirataka al-aqrabina, a yayin da aya ta sauka Ubangiji ya ce ka gargaɗi danginka makusanta, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rahataka minhumul mukhlasina, da jama'arka daga cikin su na keɓantattu. Kalmar wa rahataka minhumul mukhlasina fassara ce ta ashirataka al-aqrabina, ana nufin jama'arka na kusa kusa da kai, to ka fara su a wa'azi. Matarka wacce tafi kowa matsuwa zuwa jikinka da ita zaka fara, iyayenka, an gane ko, ƴaƴan cikinka, maƙotanka, da haka da haka da awa har ta fita gari. Wannan shine abin da ake so, wannan shine abin da ake so. Da haka shi yasa za ku ga Annabi Ibrahim mahaifinsa ya fara yi wa wa'azi. Ubangiji ya ce wa zkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya fara da mahaifinsa. Wa iz qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به آلمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها آكفون. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. ذاك إبراهيم يا فار وأزي daga mahaifansa. Mahaifinsa shi yafi kowa kusanci da shi a lokacin da aka yi faro da shi, yana cikin ashira ta kal aqrabi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faro daga kabilarsa, ƴan gidansu, kawunnansa, baffanninsa, har kuma ƴaƴan cikinsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce yayin da ita wannan aya ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabina wa rahataka minhum mukhlasina, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fito daga gidansa hatta sa'ida safa, har sai da ya hau kan dutsen Safa. Fa hatafa, sai ya daga murya yayi magana. Alhatafu shine daga murya da ai magana sama yadda na nesa zai ji. To da ka fa hatafa, sai manzo Allah ya daga murya yayi magana a bayyane da murya sama ta yadda na nesa zai ji. Yace ya sabaha, barkanku da asuba. Shine ma'anar ya sabaha. Kalmar ya sabaha abin da Laraba suke da nufi da ita shine kalma ce da suke amfani da ita in wani abu ya faru da asuba ko da sassafe dan sanar da mutane, musamman abin ƙi. Wata musiba ta faru da asuba, to wannan kalma ita suke faɗa dan hankalin mutane ya taru sai su isan musu. To yadda za ka dace a fassara Hausa ka ce barkanku da asuba, domin mu a wajen Hausawa barkanku da asuba da ya gaisuwa ce, bayan ta ake faɗar abin da ya faru na alheri ko kishiyarsa. Barka da asuba, Barka ka dai, na gajiya ba gajiya. Ai Alhaji wani ne Allah ya masa rasuwa, ko ba haka ba? Kaga dai an fara da barka da asuba, barkan ku da asuba, barka da asuba. Wallahi dan gidan wani ne aka neme shi ba a gan shi ba. Barka da asuba, barka da asuba. Wallahi jiya ashe kuma abin da ya faru kenan. Wannan shine ma'anar ya sabaha, barkan ku da asuba. Faqalu, sai duk mutanen Makka da suka ji wannan kira da annabi yayi da kuma kalmar da ya faɗa suka ce man haza, waye wannan mai kururuwa da sanyin safiya? Fajtama'u ilaihi. To amma duk da haka dai sai suka zo suka tattaru a gabansa, domin bisa ga al'ada duk wanda ya faɗi wannan magana to wani labari yake so ya bayar mai muhimmanci, sai a saurare shi. Faqala, bayan sun tattaru sai manzo Allah ya ce da su ara'aytum, ku bani labari, in akbartukum, yanzu da zan ba ku labari, anna khailan takhruju min safi hadha aljabal, wata rundunar mahaya suna nan a bayan wannan dutse, yana nufin dutsen Safa, sun yi muku kwantan bauna, jira suke ku shagala su auko muku, akuntum musaddiqiyya, shin za ku gasgata ni, za ku yarda da ni? Qalu, sai suka ce da shi ma jarrabna alayka kadhiba, ƙwarai kuwa ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, da haka in ka faɗa mana hakan za mu yarda. To kaga ya kama su ya ɗaure su da jijiyar wuyansu, su da kansu suka ci ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Shi yasa Allah ya ce innahum la yukadzibunak, ba su isa su ƙaryata ka ba, yau ba su da kansu suke ce da kai aminu ba, haka su suka yi maka shaida da cewa kai mai gaskiya ne. Da haka suka ce za mu yarda saboda ba mu taɓa kama ka da laifin ƙarya ba tun tasowarka har kawowarka yanzu shekara 40 ba a taɓa jin kayi ƙarya ko sau ɗaya ba. Kala sai ya ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, to ku sani ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin azaba mai tsanani ta zo muku. Ma'ana ina jan kunnen ku da ku yi imani da Allah don ku tsira, don ku kuɓuta kafin azaba mai raɗaɗi ta zo ta cin muku in ba ku yi imanin da shi ba. Domin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba ga waɗansu mutane sai mun turo musu mai jan kunne, mai musu wa'azi, mai gargaɗi. Idan yayi suka ƙi ji, to shikenan mu kuma sai mu ɗau mataki a kansu. Abdullahi dan Abba ya ce qala Abu Lahab, to a nan ne sai Abu Lahab ya kada baki ya ce shi ma Abu Lahab baffan annabi ne, sai dai da shi da mahaifin annabi ƴan uba suke, ƴaƴan turaka ne, uba ɗaya amma uwa kowa da nasa. Abu Lahab asalin sunansa shine Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Su Larabawa a da sukan sanya wa ƴaƴansu sunayen gumakansu, kamar mu ne yanzu sai a ce Abdullahi bawan Allah, Abdul Mu'min, Al-Mu'min ma sunan Allah ne, Abdulrahim, Abdulrahman, Abdul Quddus, Abdul Salam. To su kuma sai su sa Abdulat, Abdumanat, Abdul Uzza, Abdu Yaqus, Abdu Yaquq, Abdu Nasra. Waɗannan duk sunayen gumakansu ne. Ma'ana bawan Uzza, bawan Lata, bawan Manata, bawan Yagusa, bawan Yaquqa, bawan Nasra. To shi ma Abu Lahab asalin sunansa na gaskiya Abdul Uzza. Me yasa ake ce da shi Abu Lahab? Asalin kalmar lahabu shine harshen wuta. Idan wuta tana ci zaka ga can samanta yana wani haske, yana wani tartsatsi. To wannan waje ya fi ko ina haske a jikin wuta. To idan balarabe ya zama mai fari, domin ko a cikin fararen akwai wanda zaka ga farinsa na daban ne. To idan mutum yana da irin wannan farin shi suke cewa Abu Lahab, abin nufi baban hasken wuta, baban harshen wuta, wanda haskensa ya ɗari na hasken wuta. An gane ko? Da aka suka ce Abu Lahab asalinsa irin fari ne bau, ko a cikin fararen ma shi fari ne na musamman. To shi yasa sai ake masa laƙabi da Abu Lahab. Shi yasa Allah madaukin sarki ce sayasla naran zata lahab. Kaga Abu Lahab naran zata lahab. Da haka nar zata lahab, wuta mai harshe mai tartsatsi mai ci balbal. To shi wannan Abu Lahab sai ya tashi ya kada baki ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabban laka wal iyazu billah, ma'ana wai ka wanzu cikin hasara da tabewa, wal iyazu billah, ko ka ce kamar ka ce ala wadaranka. Ya tashi ya gaya manzo Allah wannan kalma mara kyau. Taƙamarsa shi uba yake a wajen annabi, amma ya manta da kalmar da annabi ya faɗa cewa fa shi manzon Allah ne, wanda in manzon Allah ne shi to ko iyayen da suka haife shi dole su yi masa biyayya. Suna da haƙƙi na sun haife shi, shi kuma yana da haƙƙi na shi annabin Allah ne, dole su yi masa ɗa'a. Da Domin wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Duk wani annabi wajibi ne a yi masa da'a, ko iyayen da suka haife shi sai sun masa da'a, tare da shi kuma zai girmama su a matsayin iyayensa. To amma shi kawai bai saurari waccan kalma ba, sai ya gaya wa manzo Allah wannan mummunar kalma ta gatsali, ta gatsali. Za ku ga bambanci tsakanin Abu Lahab da Abbas. Abbas dan Abdul Muttalib babban manzo Allah ne shi ma, shi uwa ɗaya ma uba ɗaya da mahaifin annabi. Kaga shi ya fi ma me? Ya fi kusanci da manzo Allah, ya ma fi in ƙarfi da fawa da faɗa a ji akan annabi. To amma shi da yake yana da hankali kuma ya yi imani, an taɓa tambayar Abbas, wai da kai da Muhammadu waye babba? Abbas ya girma manzo Allah, ya girma manzo. Amma wani wanda bai sani ba ya tambaye su ya ce da kai da annabi waye babba? Bari ku ji kalma mai hikima ta fasaha da azanci da sanin ya kamata. Abbasu sai ya ce, haba, ai annabi shine babba, sai dai an haife ni kafin shi. Annabi shi, to kai ka isa ka ce annabi shine ƙarami kai ne babba? Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Yace manzo Allah shine babba, amma an haife ni kafin sa. Kaga ya fita salin alin, wai karatun yankan jaki, la alaihi wala lahu. To amma shi ko Abu Lahab kafircinsa sai ya masa tasiri, sai ya tashi ya gatsali ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa mummunar kalma, ya ce ma jama'atana illa li hadha, ya daman dan wannan ka tara mu. Shi a wajensa kalmar ma ba ta yi masa ba, manzancin Allah ma kimarsa da darajarsa bai kai a gaya masa ba. Thumma qama, sannan ya tashi ya bar wajen, ya tafiyarsa, shi bai tsaya ya sake sauraron wani abu da annabi zai faɗa ba. Fa nazalat hadhihi sura, Abdullahi dan Abbas ya ce sanadiyar wannan abu da Abu Lahab ya wa annabi sai wannan sura ta sauka, tabbat yada abi lahabin wa tab. Hannayen Abu Lahab guda biyu sun halaka, shi ma ya halaka. Mana kalmar da ya amfani da ita ga annabi, to Allah ya tabbatar masa shi da kalmar ita ce halaka da tabewa da hasara, wal iyazu billah. Me wannan yake nuna? Zai iya yiwa mai wa'azi ya wa'azi, ko mai faɗakarwa ya faɗakarwa, ko uba mai tarbiyya ya yi iya ƙoƙarinsa daga gidansa, amma a samu wani fanɗararre a cikin gidan. Kada dan ka ji Allah ya ce annabi ya faro wa'azi daga gida, kuma an ce duk mai tarbiyya ya faro tarbiyya daga gida, kai kuma sai ka ce to shikenan in yayi tarbiyyar daga gida ba a karɓa ba, to ni ma na waje ba zan karɓa ba. A'a, ko a gida in an yi tarbiyya sai mai rabo ke karɓa. Shirya ta Allah ce. Annabi Nuhu ba gazawarsa ce ta fuskar tarbiyya ba ta sa ɗansa ya fanɗare masa, jarrabawa ce ta Allah. Annabi Ibrahim ba gazawarsa ta iya nasiha da biyayya ga iyaye ba ce ta sa babansa bai yarda da shi ba, jarrabawa ce ta Allah. Ubangiji ya jarrabu waɗannan manyan bayin ne don ya nuna mana mu kuma sauran mu ga samfuri. Dan yau kai an samu mahaifinka ba akan daidai yake ba, kai kana kan daidai, ba abin mamaki ba ne. Ibrahim ya fi ka matsayi a wajen Allah, an jarabce shi da irin wannan. Dan yau an samu ɗanka ya fanɗare maka, ta yi ba laifinka ba ne, ka yi iya ƙoƙarinka. Annabi Nuhu an jarabce shi da wannan, ba gazawa ba ce ta fuskar tarbiyya. To haka dan yau matarka ta gagare ka, ta addabe ka, baya nuna rashin kulawarka ne, ta yi ka yi iyayenka. Annabi Nuhu ya yi iyayensa amma matarsa ta fanɗare masa. Luɗi ya yi iyayensa amma matarsa ta fanɗare masa. Da haka dan wani yau matarsa ta fanɗare masa a duniya ba abin mamaki ba ne, ba dole ya zama laifin nasa ba ne. Zai iya yiwa shi ya yi iyayensa, laifin ƙaddara ce ta riga fata, Allah ya ƙaddara ba za su shirya ba. Da haka ya ƴan uwa mu fahimci wannan da kyau. Amma dai asali abin da ake so duk mai wa'azi, duk mai faɗakarwa, duk wanda zai yi tarbiyya ya faro daga ina? Gida. Shi yasa Bature ma ya ce wai charities begins at home. Tarbiyya tana faruwa ne daga gida. To wannan ka'ida ka'ida ce ta Allah, ka'ida ce ta annabawa, ka'ida ce da Qur'ani ya tabbatar da ita. To amma ba dole ba ne dan kayi wa'azi ka faɗakar kayi kaza kayi ya zama kowa sai ya karɓa. Duk iya wa'azinka ba ka kai ya annabawa ba, duk haƙurinka da hikimarka da iya rarrashinka da iya bin salo-salo na ka ja hankalin mutane duk ba kai su ba. Haka nan tasiri da albarkar da Allah ya sa a cikin wa'azinsu bai sa a cikin wa'azin wani ba. Amma tare da haka Allah ya nuna shiriya a hannunsa take, ba su suke da ikon shiriya ba.
Manzo Allah ba irin abin da bai yi ba baffansa Abu Talib ya musulunta, amma da Allah bai kaddara masa musulunta ba, bai musulunta ba. Manzo Allah ya ta bakin ciki, ya ta damuwa, sai da Allah ya ce da shi innaka la tahdi man ahbabta. Ka fa shiriya fa ba taka bace, ba kai kake da ikon ka shirye da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake da ikon ya shirye da wanda ya so, wa huwa alamu bil muhtadin, kuma shi ya fi sanin wanda suka dace da shiryarsa. Da haka Allah zai iya kin shiryar ɗanka, wannan jarrabawa ce gare ka, sai ka ɗau haƙuri irin yadda Nuhu ya ɗau haƙuri. Za ka ji ba daɗi, amma ya kai Allah ne mai iko, mai kowa mai komai, kai da kaya duka mallakar wuya ce. Idan ya ga dama kai kanka ya ɓatar da kai, ya ka iya? Da haka kai da ya shiryar da kai sai ka bi shi, kai masa da'a, ka gode masa akan abin da ya maka ba don iyawarka da dabararka ba, a'a sai dan rahamarsa da jin kansa subhanahu wata'ala. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan aya ta sauka gare shi, ko sura ta sauka gare shi, sakamakon wancan cin mutunci da wancan dan uwan mahaifi nasa ya masa wanda bai da rabon shari'a, shine Abu Lahab. Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da duk abin da ya tara a duniya ba za su tsinana masa komai ba a wajen Allah. Malamai suka ce wannan ya nuna mutum ne mai kuɗi, giyar kuɗin ce ma ta sa ya wulaƙanta ɗan ɗan uwansa kuma ya ƙi yin imani. Domin kalla innal insana la yadaga an ra'ahus taghna. Sau da dama mutum ya fi kafirci in yana da ƴan kwabbai, ya fi raina Allah, ya fi saɓan Allah, ya fi yin abin da ya ga dama in ya ga yana da kuɗi, musamman kuma in ɗan Najeriya ne. Domin wannan abin ma ya fi a Najeriya.
Na'am.
A Najeriya ne in kana da kuɗi ka fi ƙarfin doka, ko ba haka ba?
Na'am.
Ka fi ƙarfin doka. Mutum sai ta abin da ya ga dama, saboda zai je ya shiga ya fita a wajen shari'a a ba shi gaskiya ko bai da gaskiya. To amma a wasu ƙasashen ko kana da kuɗi ladabtar da kai ake yi. To amma dai ɗabi'a ta kuɗi sau da dama sukan ruɗi ɗan adam zuwa ga saɓon Ubangiji. To wannan shine ya tasiri akan Abu Lahab, sai Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab. A wata ayar Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Dukiyarsa ba za ta tsinana masa komai ba in ya shiga halaka. In dai ka sa zare da Allah, to duk kuɗinka a ƙarshe sai ya kwaye ma baya, kuma sai ya tozartar da kai, kuma sai ka kaskanta. Da aka bin Allah maganin wayo Allah. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 65, kitabut tafsir, babi na 111, suratu tabbat yada abi lahabin wa tab. Da kuma babi na ɗaya shine babun haddasana Yusuf. Babin da yake biye masa mala ya ce babun shafa'atun nabi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Talib. Babin da yake bayani akan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi ga baffansa Abu Talib, wa takhfifu anhu bi sababihi, kuma za a sauƙaƙa wa baffansa ɗin azaba a sanadinsa. Za a sauƙaƙa wa baffansa azaba a sanadinsa. An gane ko?
Na'am.
Jami'in. To a nan abin da ya kamata mu lura da shi shine manzo Allah ba hana aiwa Abu Talib azaba zai ba, sai dai alfarmarsa za a sauƙaƙa masa ne azabar. Alfarmar manzo Allah za a sauƙaƙa masa azaba. Allah zai saka masa da irin abin da yawa annabi a duniya, domin shi ma Abu Talib lokacin da yake da rai, Qurayshawa sukan raga wa annabi dan shi. Ba wai kyala annabi suka yi dindindin ba, amma sukan raga masa, domin Abu Talib din yana raye sun cutar da annabin ba ɗaya ba ba biyu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi wa manzo Allah ɗaurin talala, Abu Talib yana raye, aka hana a siya daga wajensa da shi da sahabbansa, aka hana a siyar musu, aka hana a ba su abinci, aka hana a kai musu ziyara. Da yawa daga cikin sahabbai suka ce a lokacin sai da kashinmu ya zama irin kashin akuya, in muka yi kashi akuya ta yi kashi ba a bambantawa, domin abin da akuya take ci shi muke ci, ganye muke ci, an hana a ba mu abinci. Wannan yasa wasu suka rinka mutuwa a haka, har annabi ya musu umarni ku tafi Habasha ku je ku yi hijira wajen Najashi. To kaga Abu Talib shi kansa ba hana waye kwata-kwata a cutar da annabi ba, amma dai an samu ragayya na cutarwar da ake wa annabi lokacin yana raye. To shi kuma Allah yana da alƙawari, duk abin da kai zai maka sakamako. Inna Allah la yuzlimu misqala zarra, baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. To da haka tunda yayi wa annabinsa wani abu, to shi ma zai masa gwadon wannan.
Shi ma Allah ba wai azaba ce ba zai masa duka ba, amma zai raga masa jaza'an wifaqa liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Kamar munafukai ne, kaga munafukai Allah zai musu sakayya irin tasu ko ya musu irin tasu, suna nuna a fili suna Allah ne, sai shi ma ya ce a fili a nuna ana tare da su. In sun mutu a yi musu sallah, abin ne su a makabartar musulmi, a raba wa 'ya'yansu gadan su. Shi ne innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudara Allah, shi ma yana ramawa. To amma sai an je lahira ne za a gane a ina tsantsa suke. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. A lahira sai Allah ya hada su da ƴan uwansu kafirai a ƙarƙashin wutar jahannama baki ɗaya. To da haka manzo Allah zai wa Abu Talib ceto, ceton a sauƙaƙa masa azaba ba a fitar da shi duka ba, domin alƙawarin Allah ne duk wanda ya mutu yana mushriki a wuta zai dawwama, shi da aljanna har abada, kowaye shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To ko wannan alƙawarin zai yi aiki akan kowa, kowaye ya mutu yana shirka wuta zai shiga. Abu Lahab ya mutu yana shirka wuta duk da kusancinsa da annabi. Abu Talib ya mutu yana shirka a wuta duk da kusancinsa da annabi. To amma sai dai tun da shi Abu Talib yayi wa annabi kara a duniya, to shi ma a wutar za a karanta masa. Amma shi Abu Lahab ko a duniya bai wa annabi kara ba, da haka a lahira ko kara Allah ba zai masa ba, tsindim zai sa shi a cikin wuta. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Wannan maganar in an faɗa waɗansu sukan yi tumbe su tada jijiyar wuya, dan me za a ce Abu Talib zai shiga wuta? To ai ba ni na faɗa ba, hadisi ne zai faɗa. Hadisi ne ya ce ɗan ayar Qur'ani ce ma ta ce ɗan annabi Nuhu ta zai shiga. Da baffan annabi da ɗan annabi wa ya fi kusa da annabi? Ɗan annabi ya fi kusa da annabi. Domin in kana da ɗa baffanka ba zai ci gadon ka ba, ɗanka shi zai gaje ka. Wannan ya nuna ɗan ya fi shi kusanci da wa? Da kai. Domin shi gado gwargwadon kusancinka gwargwadon samunka. To in kwa ɗan annabi ma zai shiga wuta, to maganar ma a ce babban annabi in yayi laifi irin wancan ba zai shiga wuta ba, ai bata taso ba. Matar annabi za ta shiga wuta, domin matan Nuhu da matan Lutu za su shiga wuta. To kuma kaga wani ya ce maka wani ba zai shiga wuta ba dan ya saba wa Allah, to shi waye shi? Darajarsa da martabarsa ta kai ta irin wa'ancan ne? Abinda kawai ake jira shine maganar nassi ya tabbata. Allah ya ce Allah ya fi ka sanin kowa, ya fi ka sanin girman kowa, ya fi ka sanin mutuncin kowa. Annabi ya faɗa ya fi ka sanin kowa, ya fi ka sanin girman kowa, ya fi ka sanin mutuncin kowa. Naka isarwa ba kai ka kazo man bara taya aka baka. Amma wani yanzu sai ya zo ya ce ai yan izala ne suka ce fan annabi zai shiga wuta. A'a, shari kai mana, mu ma karanta a muka yi a littafi. In so kake ka ce ƙarya ne sai ka goge duk a cikin littattafan. Wannan hadisan suna cikin Bukhari, suna cikin Muslim, suna cikin Sunan, suna cikin waɗannan littattafan da su muke addini. Sai ka zo ka ce wannan hadisin ne a Bukhari baka yarda da shi ba, amma hadisin alwala ka yarda da shi. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna, na alwalan ma ka ce baka yarda ba mana. Buhari a babin alwala ya ma gaskiya, amma a babin wannan labarin kuma ya ma ƙarya. Kaga wannan alama ce ta munafurci. Yadda da sashin abu da ƙin karɓar sashi dan bai yi daidai da son zuciyarka ba, ɗabi'a ce ta munafukai. An gane ko? Amma muminin ƙwarai duk abin da aka gaya masa daga Allah da manzo in ya tabbata imani yake. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wancan ne dan ya ja kunnen duk kowa ya shiga taitayinsa. An ba mu kissar annabi Nuhu ne da ɗansa dan ƴaƴan malamai su shiga taitayinsu, ƴaƴan mutanen ƙwarai su shiga taitayinsu, kada ka fake da nagartar ubanka ka ƙi bin Allah. An ba da kissar matan Lutu da matan Nuhu ne dan matan manya ku shiga taitayinku, kar ki fake da mijinki wane ne ki saba wa Allah, ba ruwan Allah da mijinki, shi zai shiga aljanna amma ke wuta za a tsunduma ki. To haka ma a nan ana ba mu labarin babban annabi ne dan duk wanda yake da dangantaka ta jini da wani mutumin kirki kai ya fake da shi ya ƙi bin Allah. Ai ba komai ɗana wali ne, ai ba komai ɗana shehi ne, ai ba komai ɗan ƙanina ma shehi ne, su suke raba aljanna. Ya kai annabi ne? Ai daga ji ma ka san wasan banza ne. To da haka dai Manzo Allah zai ceci bafansa Abu Talib dan sakayya na abin da ya masa, dan ya tabbata cewa Allah baya zalunci. Shi yasa za ku ga Abdullahi dan Ubay dan Salul shi yafi kowa cutar da Annabi, shugaban munafikan Madina. Amma da yake yi wa Annabi waɗansu abubuwa na zahiri na munafurci, kan yaba duniya sai da Annabi ya biya shi duka. Hikimar Allah. Akwai lokacin da baffan Annabi Abbas ya hijira daga Makka ya zo Madina, bai da isassun kaya. Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan Madina, ya ɗau riga ya ba baffan Annabi Abbas. To kaga wannan kamar Annabi yayi wa alherin ko? Shi yasa lokacin da yake sharafa zai mutu, yana cutar ajali, ɗansa ya zo wajen manzo Allah ya ce ina roƙon alfarma in babana ya mutu ka ba rigarka mai albarka a yi masa likafani da ita. Annabi ya ɗauka ya bashi. Malamai suka ce wannan kyautar da Annabi ya yi, Allah ne ya saito masa ya biya shi ladan alherin da ya taɓa yi wa baffansa. Dan kar a je lahira Allah zai sa shi wuta ya ce to ai Allah na taɓa ba baffan annabin ka riga a biya ni. Sai Allah ya ce to ai mun biya ka tun a duniya. Bal ma sai da aka yi masa ƙari, domin ɗansa sai da ya zo ya sake cewa to ya ma'aikin Allah, in ya mutu ina son kai masa sallah. Ya ce zan mai, ba matsala. In ya mutu ina son ka ba da ragowar ruwan alwalarka ai masa wanka da shi. Annabi ya ce ba matsala zan bayar. Kaga shi duk bai yi waɗannan abubuwan ba, kyautata masa aka yi, ɗori akan abin da ya yi na alheri, to duk dan a biya shi ne. To haka kafirai za ku ga a duniya ai suna yin abubuwa na taimako. Wani arnan zai ba wa wani musulmin taimako, zai ba shi kyauta, zai masa alheri. To duk a duniya Allah yake biyan su, domin ba za a je lahira wani kafiri yana bin Allah wani lada na wani alheri da yawa wani mumini Allah bai biya shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, ranar da za a bi baje kolin kafirai a gaban wuta, ana raba wa muminai lada, su ma sai su zo su ce to mu ma ai Allah mun yi, wane ya gina rijiyar burtsatsai an sha ruwa, Allah ni ma na yi, wane yayi kaza ni ma na yi. Wasu arnan za su ga Allah haka. Sai Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, yayi kuma riga mun gama biyan ku a duniya, kun gama jin daɗin ku a duniya, wastamta'tum biha, kun more a can. Da haka a yau ba ku da wani rabo a wajen mu. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Da haka yau duk abin da za mu ku ba ku da komai sai azaba. Shi yasa malamai suka ce a duniya sai kaga arni ya daɗe yana kasuwanci bai gamu da matsala ba, kullun kasuwa yake samu, karayar arziki bata fada masa ba. Yanzu ka je a kasuwar da kake neman kuɗi, in dai a haɗa ake da musulmai da kafirai, sai ka tarar musulman nawa ne suka karye, arnan suna nan ko gezau. To me yasa? Dabaran nema suka fi mu? A'a, ba wannan ba ne. Allah ne yake so ya biya su alheransu a duniya. Kai ku ai kana da wani rabon a lahira. Da haka kai yau in kasuwarka ta karye, ka gamu da karayar arziki, kai kaza kai kaza, ka ɗau dangana, kai haƙuri, sai a aje maka ladan a can, ka je lahira sai ka ci. To amma shi fa in bai ci a nan ba, daman a can babu. Da haka sai a tunkuɗo masa komai ya gama cinye kayansa a nan. Sai ka ga musulmi nawa za su kwanta rashin lafiya, amma arne kan ka ga yana cuta sai da kyar da kyar. Sai ai gobara musulmi da yawa su cinye da wuta, amma arna su yi surviving. Sai ai ta tashin tashina, ai ta tashin hankali, ai ta fituntunu a ɓangaren musulmai, amma arna lafiyar su lau. To saboda a nan jin daɗin su yake. A duniya su jinil mu'min wa jannatul kafir, sunan suke jin daɗi, nan ne morewarsu. Sai musulmi ya faɗi magana a ƙiji, arne in ya faɗa sai aji. Sai musulmai su gama karatu su tafi neman aiki, suna da sakamakon da ya fi na arna, amma ba za a ɗauke su ba, arnan sai a ɗauke su. To duk ku yi haƙuri, sabran ala yasir inna mau'idakumul janna. Maza Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku kuna da wani alƙawarin bayan nan. Alƙawarin ku babba shine aljanna, tana can tana jiran ku. Shi yasa Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa wa ma indallahi khairun lil abrar wal akhiratu khairun wa abqa lil ladina amanu. Da haka lahira ta fi tabbata, lahira ta fi alheri, amma fa ga wanda ya imani. Da haka mumini in ya ga ire-iren waɗannan, kada su rinka tayar masa da hankali, yayi haƙuri ya samu kwanciyar hankali da natsuwa. Ana nuna min lokaci yayi, kuma gashi na fara karatu a tarjamar babi, sai mu haƙura mu tsaya a farkon babin. In Allah madaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba, sai mu ci gaba da hadisan da Suka zo a ƙarƙashin babi ɗin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace malam, dan Allah tambaya ta ita ce, daman ana kiran sallah guda biyu idan za a haɗa sallah? Ina neman ƙarin bayani. Eh, ana yi.
Na'am.
Ana kiran sallah ƙwaya biyu idan za a haɗa sallah, babu laifi in an yi haka. Abinda kawai malaman fiqh malikiya suke cewa, sai a yi kiran sallah a ƙasa, sai a yi kiran sallah ma'ana ba da murya sama-sama ba. Amma shi ma wannan ba wani dalili da ya nuna haka, ijtihadi ne na malaman fiqh. In za a yi jam'in sallah akan yi kiran sallah guda biyu, yin hakan ba laifi ba ne ba ya dan uwa, domin asali sallolin suna nan da kamanninsu 100%. Kawai sauƙi ne na saboda wani uzuri da ya faru za a haɗa, shi yasa ake yin sa a lokaci guda a tare. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum, dan Allah ina neman addu'a ga ƴan uwa musulmi game da wasu kuɗaɗe na da ke neman salwanta. To Allah maɗaukin sarki ya ƙwato maka su.
Amin.
Sannan malam, dan Allah a yi jan hankali da masu tunatarwa kafin shigowar malam ga ɗaga murya yayin wasu na karatun alƙur'ani, wasu na tahiyatul masjidi. Allah ya ƙara malam imani. To Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Baya halatta dai gaskiya mutum ya zama yana ɗaga murya a masallaci in dai ba karatu ko wani abu makamancin haka ba, domin kada ya ɗauke hankulan mutane waɗanda suke ibada kamar sallah ɗin da kuma karatun alƙur'ani. In su ma kai kake yi to sai su kake yi, to sai kai iya daidai buƙatarka, gwargwadon za ka jiyar da kanka ba tare da ka cutar da wani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara mu baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce, wacce addu'a mace mai naƙuda za ta yi ko kuma za a yi mata a lokacin da take naƙuda? To lokacin da mace take naƙuda tana cikin wani hali matsananci. Annabi ya kasance idan yana cikin hali matsananci yakan yi addu'ar Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Wannan yana da kyau a ce ta yawaita yi ita da kanta. Babu laifi in an samu ruwa an tofa mata Fatiha an ba ta tasha. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, a ƙarshen ayar suratul Ahqaf, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Sai ce ita wannan ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'a, da ita da faɗin Allah cikin suratul Gashiya, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ya ce akan rubuta su ga mace mai naƙuda a bata ta sha.
Na'am.
Yace asar ne daga Abdullahi dan Abbas, tare da cewa ni a iya bincike na ban taɓa ganin inda asar ɗin yake ba. Na tambayi Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, yana raye, akan malam mene a ina malam ya samu wannan, ya ce shi ma bai taɓa sanin a ina wannan asar ɗin na malam yake ba. Kamar yadda a ƙarshen suratul Baqara, a ƙarshen ayar amanar rasul, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نما ما لا أبكر قم ياتي أن كرنت فانصرنا على القوم الكافرين za a ce amin kamar yadda ake faɗa a ƙarshen Fatiha. Nan ma ya kawo asar ɗin Abdullahi ɗan Amr ɗan As. Wannan shi ma iya bincike na akan abin da ya shafi tafsiri ban ga wannan asar ɗin ba, tushen inda malam ya samo shi. Kuma shi ma na tambayi Malam Jafar, Allah ya ji kansa drama, ya ce wallahi bai san ina malam ya ciro wannan ba. To amma dai kamar yadda muka sani, mala ta shan rubutu ko ta rubuta ayoyin Alƙur'ani dan a sha mas'ala ce mai saɓani tsakanin malamai. Akwai waɗanda suka tafi akan za a yi rubutu amma da ƙa'idoji. Abdullahi ɗan Abbas yana ciki, Imamu Ahmad ɗan Hambali ya tafi akan za a iya rubutu a sha.
A rubuta Alƙur'ani a sha. To amma da ƙa'ida ya zama ƙur'anin za a rubuta, babu ƙara wani abu wanda ba ƙur'ani ba, kamar hatimi da ake cewa hatimin Annabi Yusuf, hatimin annabi wani, hatimin wannan duk ƙaryar banza ce, ba wani hatimi. Sannan kada a shigar da sunan wani cikin ƙur'ani, a buɗe munjaye a rubuta sunan wani a rufe. Wannan in an yi kafirci aka yi, domin su malaman da suka ce za a rubutu ba irin wannan suke nufi ba. A'a, iya ayoyin ƙur'anin kaɗai. Sannan in za a rubuta kuma da abu mai tsafta kamar ruwan Zamzam ko zuma, ba wai da wannan tawadar mai zuge da wacce ake tarkato kayan bola ba, wannan cuta ce ai. Waye zai ce a rubuta Qur'ani da wannan? Waye zai ce wani ɗan adam ya sha wannan? Wanda in kai kayi makarantar allo ka san sirrin tawada, tawadar da tafi kowace tawada kyau a wajen gardi ko a wajen almajiri kolo ko titiɓiri, ita ce tawadar da ta riɓe ta yi tsutsa, ta fi kyau.
Na'am.
Ta fi kyau. To yanzu kayan da suka ruɓe suka yi tsutsar da shi za a rubuta Alƙur'ani? Kaga asali wannan yana da cikin abin da yake da muna da buƙatar mu gyara shi. Muna da buƙatar mu gyara shi. To ballantana a ce har ɗan adam ya sha wannan, ai kaga bai dace ba. Da haka kada wani ya fake da fatawar Imam Ahmad ya ce za a yi rubutu, Ibn Abbas ya ce za a yi rubutu, su ɗauka irin rubutun da ake a yau. Ba irinsa ba ne galibi. In dai rubutu ne da nufin a nemi waraka a sha, to ba sai da abu mai tsafta. Zuma ita kanta ko ba a rubuta komai da ita ba ma magani ce. Haka Allah ya ce, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Zuma magani ce da nasin Alqur'ani da nasin hadisin manzo Allah. To babu laifin an samu tsaftatacciyar zuma, in ma ayar za a rubuta, a rubuta da zuma, sai ya zama magani haɗe da magani,
Na'am. Daurin alal.
sai a samu waraka insha Allah. Imam Malik, wanda shi muke tunƙaho da mazhabarsa muke bi, bai yadda da rubutun sha ba kwata-kwata. Bal ma cikin malaman mazhaba ba malamin da ya fi kausasawa akan rubutun sha irin Imam Malik. Bai yadda ba, bai yadda ba. Me yasa Imam Malik bai yadda da rubutun sha ba? Saboda saddu zari'a, toshe kafar barna. Yau rubutun sha ya kai ma tana kawo jinin al'adarsu wajen bokaye ko malaman darni, suna rubuta musu layoyi da ayoyin Qur'ani da jinin haila su nade su ba su wai dan su mallaki maza. Yanzu in kwanan nan nake ganin wani hoto yana ta yawo a Facebook, pants ɗin mace ne duk layu a jikinsa, duk layu, ayoyin Qur'ani ne fa. Yanzu ta kai akwai matan da za a rubuta musu, wallahi ni na san wani laƙani na farin jinin mata da bokaye suke bayarwa, za a rubuta ayoyin Qur'ani ne a jikin allon ƙarfe, a samu kwata mai ɗoyi a wanke a ciki, a wanke a ciki. Kaga ya za a yi a ce Qur'ani ya zama haka? Imam Malik gudun wannan ya ce kwata-kwata kar a yi rubutu, saboda Allah ya hasko masa fitinan al'umma da abubuwan da za su kai su kawo. Su kuma wa'ancan malaman da suka ce a yi rubutun ba su hango waccan matsalar ba, ba su hango waccan matsalar ba. Amma ko su ne suka dawo yau sai sun ce haramun ne yin wannan, sai sun ce haramun ne yin wannan. To amma dai da yake matsala ce ta saɓani, Malam Abubakar Muhammad Gumi ya tafi akan cewa za a yi rubutu, kamar yadda duk wanda ya karanta littafin sa na Raddul Azhan zai tarar da wannan. A ƙarshen ayar suratul Itali, a suratul Ahqafi, ya faɗi cewa za a iya haɗa ta da waccan ta cikin suratul Gashiya a rubuta wa mai naƙuda ta sha. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Yace wannan ma suna sauƙaƙe naƙuda. To Allah maɗaukin sarki ya samu dace.
Amin.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya taimaki malam, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Yace shin malam wani tsarin ciniki ne wanda muke yi kamar haka? Muna karɓar bashin shinkafa, da farko zaka ba da 4,000, sannan kullum ka rinƙa biyan 400 tsawon kwana 35, kuɗin za su kama 18,000. To malam, wannan taimako ne ko kuma akwai riba a ciki? Wannan taimako ne, babu riba a ciki.
Na'am.
Mu gane ita riba tana shiga cinikayya ce ta Kuɗi da kuɗi ko hatsi da hatsi. An gane ko?
Na'am.
Amma riba ba ta shiga cinikayyar kuɗi da hatsi. An gane ko?
Na'am.
Domin manzo Allah ya ba mu kaida ya ce fa idza talafa al ajnas fa bi'u haythu shi'tum. In dai jinsin abin da za ku yi cinikayya ya bambanta, to ku sayar yadda kuka ga dama. Zan sayar ma da shinkafa, kila wani yana sai da buhunta 1,000, ni in ce maka 100,000 ce, ba sai ka ga dama ka siya ba. In ka ga dama ka siya, ruwanka. In mai saukin kake so ka tafi ka je ka siya a waje mai sauƙi. Amma ba yadda za a yi in siyar maka da shinkafa 100,000 ko yanzu ko an jima ka bani kuɗi na, ni shinkafa na kai kuɗi ka bani kuma ka ce na ci riba. Babu riba a nan kwata-kwata. Sai dai za a iya cewa baka kyauta ba, ka tsawwala, amma a ce dai riba ta shiga, babu riba a nan. Wannan magana ce ta Hausawa suke cewa in riba ta yi riba tana zama riba. Ba inda riba take riba ta zama riba, babu.
Na'am.
Amma da shinkafa ce za ka siyar min, shinkafar ka kwano ɗaya, tawa ma kwano ɗaya, taka 'yar gwamnati tawa 'yar Hausa, sai ka ce to ni zan baka 'yar gwamnati kwano ɗaya, kai ka bani 'yar Hausa kwano ɗaya da rabi, to nan an yi riba. Duk sunan su shinkafa, kwano ɗaya ɗaya za mu karɓa. An gane ko?
Na'am.
To wannan shine ka'ida. Haka nan kuɗi da na ce banda kuɗin da suka canja suka saba na ƙasa da ƙasa. Misali, za ku ga idan mutum ya fito daga Abuja a wajen Zuba, za ka ga mutane da sababbin kuɗi rafa-rafa. Ka ba su 1,100 su baka sababbi 1,000 daidai, kaga kai ka ƙara musu, to wannan riba ce. Ai duk naira ce. Amma inda dala ce da naira, ko dala ce da riyal, ko naira ce da riyal, to wannan daban, jinsi ya bambanta, nan kima ake siya ba kuɗin ake siya ba. Shi yasa zaka ce dala ɗaya tana daidai da naira 300 har da ɗoriya. Kaga ita fa dala ƙwaya ɗaya ce, naira kuma sai da ta kai har 300. To nan kima ake kallo ba wai kuɗin ba, domin kuɗin ma sunansu daban, waccan naira ce, wannan kuma dala ce. Tambaya ta gaba ya ce ko ta ce, shin malam ni ne na rabu da matata, namiji ne kenan, kuma akwai ‘ya'ya uku a tsakani, amma zaman haƙuri ne da ita, sai Allah ya canja ta, ya canja min da wata wata ta fita ko ta fita kuma tana riƙe da ‘ya'yan bisa amana kamar nata, sai kuma iyayen waccan suke son ta dawo, amma ni hankalina bai kwanta da hakan ba, sai dai kuma ina ji mata tsoron shiga harkar banza ko don saboda ‘ya'yana, saboda mace ce mai son abin duniya. To malam, menene mafita?
Ba da lada.
Mafita aiki wajenka, ba kai ne mai aure ba. Amma dai tunda ka riga ka san halinta kuma ka san kowa sai rariya, ba shi ya ce za ta sai da ya san za ta zubar da ruwa ko idan ka ga za ka iya zama ka haƙura da ita, shikenan. Wani sahabi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matata ta yi zina. Manzo Allah ya ce to sakata. Ya ce to ina son ta. Ya ce to riƙe ta. Ba shikenan ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba da lada.
Shikenan. In kaga kana son ta sai ka riƙe ta, amma kar ka zo kai wa kowa kuka kuma daga baya, kar ka zo ka ce wani wani abu. Kawai in ka san ka aure ta da matsalolinta kuma ka siya ka jiye ka gani, to ka ci waken nan na mutanen Zaria wai a ci shiru, kai gumkar a ji bakinka. Yawwa, Allah ya rufa asiri.
Amin.
To idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun yi talla, ma iya cewa talla na waɗansu abubuwa da muke buƙata na karatu, wanda ina jin wannan loudspeaker tana daga ciki ko?
Insha Allah.
Cikin takardar da aka bani akwai wannan fitila da aka karɓo don yin recording, wanda kuɗinta 8,000. Akwai wannan loudspeaker kuɗinta 25,000. Akwai kayan zama, akwai kayan recording. To wani bawan Allah take muna tashi ya zo ya ce zai sayi guda biyu daga ciki.
Allahu akbar.
Ya biya kuɗin fitila 8,000 kuma ya alkawarin kuɗin loudspeaker 25,000, gashi ya kawo ta.
Saka da
Ya.
Ya zo ya same ni a ofis a sama ranar Juma'a, ya ce baya buƙatar a faɗi sunansa, amma yana da wata buƙata da yake so a gaya wa 'yan uwa su sashi addu'a ciki. Wannan buƙatar tasa shine ya ce mahaifiyarsa Allah ya jarabce ta da larura ta rashin ji, ma'ana kurma ce. Ya ce ya yi burin ina ma a ce mahaifiyarsa mai ji ce, da ta amfana da karatuttuka, da ta amfana da abubuwa na wa'azi da ake kakar jinsu yanzu. Ya ce to wannan yasa ya ga ya yi mata waɗannan ayyukan alheri, Allah ya kai mata ladan. Da haka ya yi ne da nufin Allah ya ba wa mahaifiyarsa lada. To kai ma mune maka addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara haɓaka arzikinka, ya ƙara maka albarkar rayuwa. Ita kuma mahaifiyarka Allah ya kai mata lada. Kuma kai ma Allah ya baka ƴaƴan da za su tuna da kai su maka irin waɗannan ayyukan alherin ko bayan rayuwarka, kamar yadda kai ma kake tuna da mahaifiyarka har tana raye. To jiya kuma wani bawan Allah daga ƙasar Dubai, shi kuma muna tare da shi a nan, amma harkar kasuwanci ta mai da shi Dubai, ya ce min ya daɗe bai zo ma Najeriya ba. Shi da muna tare da shi a karatunmu na Dala da wasu wajaje dai, ya yi ƙoƙarin ya gaya min, amma ni na kasa tuna shi. To shi kuma da ya labari sai ya turo da 80,000, ya ce to shi ma duk abin da ya kama a siya. Shi ma ya ce kar a faɗi sunansa, amma shi ma yana da addu'o'i da buƙatoci da yawa a gaya wa ‘'yan uwa su sashi addu'a. To dukkaninku mu ne muku fatan alkhairi, mu ne muku fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku buɗi cikin abin da kuka sa a gaba na neman arziki. Allah ya haɓaka dukiyarku, ya sanya ta zama mai albarka a gare ku, ta zama sanadin tsirarku duniyarku da lahirarku, ya kare ku daga dukkanin hau na dukiya. Dukkan waɗanda suke da dukiyoyi suke ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi, su ma Allah maɗaukakin sarki ya sada su da dubban alkhairai. Waɗanda suke da zukatan son su yin, Allah bai hore musu abin da za su yi ba, su ma Allah ya haɗa mu da su a cikin lada baki ɗaya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon sauke wannan ɗawainiya da waɗannan nauye-nauye da kuke wakilta mu a kansu. So da haka wannan shine saƙo da muke da shi na ƙarshe, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya kai mu rana irin ta yau. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.